Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. To shi Atiku a wannan Faidul Hami ɗin da ya kawo tarjama, ya kammala tarjama ta Shehu Muhammad Salga, ya ka shehunansa ƙwaya biyu na farko. Daga farko ya yi wato tabarruki da shehunansa, ya gabatar da su akan waɗanda suke malaman ko shehunan ma shehunansa ne. To sai ya zarce ya kawo al'arifu billahi a Sheikh Muhammad Al'alami, masanin Allah Shehu Muhammad Al'alami. To yana daga cikin malamai Larabawa ko shehunai Larabawa wanda suke Tijjanawa, sun zo Kano bayan wato an samu mulkin Turawa, yaƙe-yaƙe ya ƙare a ƙasar Hausa. Kowa ya san yadda hanyar Kano zuwa ƙasashen Laraba arewa ta yanki, wanda har an samu Shehu Tijjani radiyallahu anhu a wancan lokacin yana nuna wa almajirai cewa su ƙi taka tsantsan wajen yowa nan, kamar yadda muka kawo a tarihin Shehu Tijjani cewa Shehu Tijjani ya tako farko-farkon ƙasar Hausa daga can arewa, wato ƙasar Tawa, to amma bai taho nan ba, saboda a zamanin akwai wato abubuwa na yaƙe-yaƙe a wannan na sarakunan haɓi, kuma sannan ba a fara jihadin Shehu Ɗan Fodiyo ba, ko kuma farko-farkon jihadin ne, akwai rigingimu da yawa ƙwarai. To kuma bayan an yi wannan, wato Shehu Umar Futi ya zo a lokacin Shehu Ɗan Fodiyo da Shehu Muhammadu Bello, shi yasa Tijjaniya ta watsu a ƙasar Hausa a zamanin wato Sarkin Kano wato Suleimanu da Sarkin Kano Dabo a wancan lokaci. A wannan tsokin ya zo, ya je ya zo a lokacin Shehu Ɗan Fodiyo, ya dawo kuma Shehu Ɗan Fodiyo ya yi wa fati, sai ɗansa Shehu Muhammadu Bello. To a wannan lokacin Tijjaniya ta karɓi sosai a hannun Shehu Umar Futi, duk da ina ga akwai tarjamar samako a nan, ba na ji. To saboda haka sai bayan wannan kuma al'amura na yaƙe-yaƙe a sarakunan Fulani ya sake dawo, wanda ya jawo hanya ta sake yankewa, wanda kowa ya san yaƙe-yaƙen sarakunan ƙasa Hausa irin su Sarkin Kano da Sarkin Damagaram da aka yi ta yi a sannan, da kuma yaƙe-yaƙen da Sarkin Musulmi ya dinga yi da sarakunan abin nan shi ma arewa a wannan lokaci. Sannan kuma an sami yaƙe-yaƙe na Turawan, zuwan Turawa kuma, da muƙawamar da sarakuna suka dinga yi namu na ƙasar Hausa a wannan. Duk wannan ya jawo dakatawar shigowar shehunai. To daga wannan sai Turawa suka zo suka yi nasara da mu, sai suka hana yaƙe-yaƙe, sai hanya ta sake buɗewa. To shi ne su Ujudud Sharif suka zazzo. To ba a kawo tarjama Ujudud ba a nan ma. Akwai Shehu banda Ujudud kuma akwai Sidi Muhammad, shi ma ya zo, wanda kabarinsa yake wato Lakwaja. Shi ana ganin ya riga Ujudud zuwa, wasu kuma shi ma duka sun zo. To shi ma shi kuma Ujudud kabarinsa yana Katsina, shi kuma shi ma yana nan ƙasar Hausa. To sai kuma wannan Shehu Alami, shi ma lokacin Usman ya zo. Ina ga zamanin sarki ɗaya suka zo da shi Ujudud ɗin nan. To shi ne Shehu Atiku yake cewa huwa al-arifu billahi as-salih, shine masanin Allah na ƙwarai, sayyidi wa maulaya Sharif, wato sharifi ne al-Husaini, wato Muhammad bin Usman al-Alami, sunansa Muhammad bin Usman al-Alami. To shi Muhammad bin Usman al-Alami ɗin nan ina zaton kamar mutumin Mauritania ne, ala ayyi halin dai, amma dai ya riga ya zaga ko a cikin ƙasashen.
Wato Morocco da Sahara sosai, yana cikin manya-manyan shehunnai, radiyallahu anhu. Yace nazala Kano, ya sauka a Kano zamani Sultaniha Usman bin Abdullahi, a lokacin sarkin Kano, wato ya kira shi da Sultan Usman, sarkin Kano Usman ɗan tsoho ake ce mar, bin Abdullahi, ɗan Abdullahi Maje Karofi. Ana ce mar ɗan tsoho saboda bai yi sarauta ba sai da ya tsufa. Ƙannansa suka yi sarauta, su ne Alu da kuma wato ainihin Abbas, ƙannansa ne. Sannan shi ya yi bayan ya daɗe a cikin sarakunan Kano, yana sarauta a sarakunan Kano, yana cikin sarauta da rigingimin duk da aka yi da shi, yana fadar sarki lokacin sarki Kano Muhammadu Bello. Daga baya kuma da rabuwar kai ta zo, yana daga cikin wanda suka haɗa kai da Yusufa aka yi wa Tukur tawaye, aka fita daga Kano, ya ajiye sarautar ya batta. To shi yana da mutum ne mai kwanciyar hankali, mutum ne mai siyasa, mutum ne mai haƙuri. Shi yasa duk aka kori 'ya'yan Maji Karofi daga fada, shi yana nan, ba a cire shi daga sarauta ba, yana yi. Sai da ya gaji da cin zarafi da ake wa 'yan uwansa, sai ya aje sarauta, shi ma ya bi Yusufa suka fice, suka bar Kano, kuma suka yi nasara, aka dawo. Alu ya sarki ƙaninsa, Abbas ya sarki ƙaninsa, sannan shi ya yi. Duk 'ya'yan Abdullahi Maje Karofi ne. To shi wannan Usman ɗin, wasu suna cewa shi ne ya fara karɓar Tijjaniya a hannun Ujudud ɗin nan, wasu kuma suna cewa sarkin Kano Abbas ne ya fara karɓa. Ya zo ne shahar Ramadan, a watan azumi. To ka duba gani, sannan ana tafiya a ƙasa, amma da azumi ya sauka a garin nan ba, ba ruwansu da azumi. 15 ga watan azumi ya sauka, ko kuma 22 ga watan azumi, shekara 1341, yau shekara 103 ya sauka a Kano alhijiriya. Wa huwa allazi amara bi bina'i zawiya fi Kano, shine wanda ya zo ya umarni da a gina zawiya a Kano. Ya gani, ya umarni da a gina zawiya saboda wani dalili? Yace jama'al ulama wal muqaddimina, ya tara malamai da muqaddamai, wa tijara, da kuma wato 'yan kasuwar Kano, wa gairahum, da waninsu. Aw azahum, ya musu wa'azi, wa'azan hakiman, ya musu wa'azi wato mubikiyan kai, wa'azi mai sa ai kuka, har wasu suka dinga kuka a wurin. Saboda ita shi sha'anin musulunci dama yana tafiya ne da malamai kowane lokaci, wato da attajirai da kuma sarakuna. Na haka ya sauka gidan sarki, ya kuma sa aka tara man malamai da sauran muƙaddami, ce har muƙaddami wanda ma ba malami ba, in dai muƙaddami ne ana iya zo, aka kira su. Sannan kuma aka kirawo attajirai ma duka. Yayi wa'azi har aka yi kuka. Wa zajarahum, ya yi musu tsawa. Wa amarahum bitta'alufi, ya umarce su da su dinga wato da haɗin kai, su haɗe kansu guda waje ɗaya, wata wadudi, da ƙauna. Wani hahun, ya kuma hane su anin taƙaɗi, da gabarin yanke zumunta. Wata hasudi, ya hane su gabarin hasara, domin duk ya zo ya tarar da fitina ne a wannan lokacin. Mu kanmu 'yan Tijjaniya a sannan kawunan mu ya rabu, zawiyoyin an karkasu, kuma ana yaƙar juna. To sai ya fahimci cewa hasada ce ta kunnu a tsakanin wato mutane. Wa kana yawman mashhudan, cewa Atiku ya ce wannan wuni ya kasance wuni ne wato abin shaida, kowa ya san an yi, an taru, an cika a wurin ya wa'azi. Summa shawarahum ala bina'i zawiya, sannan ya shawarce su a bisa gina zawiya. Na'am, babuniyat ala ahsani wajhin, wato aka gina zawiya a bisa mafi kyawun wato fuska, wa akmalihi, da mafi kyawu wato cikarsa. Wa'azina Sultani Kano Amir Usman ibn Sultani ha Abdullahi, yayi izini, wato bi izinin Sultani kai, da izinin wato sarkin Kano, wato Amir Kano, wato shi wato sarki Usman dan Abdullahi Maje Karofi.
Wa anahum bi ashiya'a azima, wato ya taimaki wato 'yan Tijjaniya da abubuwa masu yawa. Wa shahadan nasa al'ajaiba waqta bina'iha, mutane suka ga abun mamakai wato lokacin gina ta. Wa min zalika annahum ibtada'u albina'a, yana daga cikin abin da suka gani, sun fari ginin ta ne waqta madarin, lokacin ruwan sama da damuna ne. Fan hadama albina'u ba'da an qarabal tamama, wato sai ginin ya rushe bayan an kusa gama. Kowa ya san ginin ƙasa ne, to saboda haka sai ginin ya rushe bayan an kusan gama. Falam yatrukul amala li shiddati ihtimamihim bi sha'niha, sai suka daina aikin saboda sun himmantu, suka ce a sake sakewa, ba za a bari sai kaka ruwa ya ɗauke ba. Fa hata basal madar izzak, ice yayin nan sai ruwa ya ɗauke. A tsakar damuna sai aka yi fari. Fari ba na rashin ruwa ba, na a bar waɗannan su gina zawiyarsu, kada ruwa ya sake jiƙa musu. Ginin ƙasa dama da damuna ai baya yiwuwa, ba zai yiwu ba. Ina gama shi shehin ne ya musu izini su yi, amma ba da haka ba ko su ba za su fara ba. Dan a sannan a ƙasar Kano ba ginin bulo gaba ɗaya, ko gidan sarki na ƙasa ne, ka gani. Saboda haka sai ruwan ya ɗauke a sannan na hawa 40 yawmin, wajen kwana 40 ba a yi ruwa ba, hatta qamat, har sai da zawiyar wato ta tabbata, ma'ana ta sha, tunda ginin ƙasa ne sai ya sha ya kame. To a sannan ma in an so a yi ruwan daɗa ƙwari zai yi kenan. Li'anna sheha amarahum bil azami, ka gani, domin shehin ya umarce su da su yi himma, su yi ɗamar ciki, li shiddati, na'am, wata shimiri da zage dantse, ƙa'ilan amra hadhihi zawiya qa'imin bi iznillah, yana faɗa yana cewa ku je ku ci gaba da gini, wannan sha'anin zawiya ai Allah ne zai gina, ba ku za ku gina ba, in sha Allah, in Allah ya so. Wanta fa bihi kathirin min al muqaddimina, wato da yawa daga cikin muqaddamai suka amfana da shi. Wato a wannan lokacin ya zo ya tarar da mutane ne kowa ya sa gaban sa inda akwai saɓani, da saɓanin mutanen da ba irin na yanzu ba ne. To da ya zo sai ya ga wannan, sai ci ai bai kamata ba a haɗa kai. In an haɗa kai sai a gina zawiya, a dinga wato ainihin limanci, a haɗe kai a yi limami guda ɗaya, kowa ya zamanto ko da yana da zawiyarsa, idan wani al'amari na duk Kano ya taso na 'yan Tijjaniya, to a je wannan zawiya a haɗu. Ba yana nufin wannan na wannan gida ibar zawiyarsa ba, na wancan gida ibar zawiyarsa. Akwai Tijjana a Madabo, gidan babban malami Tijjana ne, gidan Malam Adahama Tijjanawa ne, duk gashi nan. To sai ya ce a gina, to ita ce wannan zawiyar ta Ƙoƙi, aka gina ta. To sai aka gina ta. To da aka gina wannan zawiyar, sai aka ce Malam Salga aka naɗa ya zama malami. Shi Malam Salga kaga kama almajiri ne wurin Malam Alami, shi aka naɗa ya zama limami. Ya kaga shi Atiku ya gabatar da tarjamarsa saboda shi shehinsa ne. Saboda haka sai ya gabatar da shi. Haka ake, duk muridi shehinsa yake gabatarwa. Ba ka zuwa ka gabatar da shehin shehinka ko kuma wani shehi da kake ganin ya fi shehinka girma, ba a yi. Duk muridi shehinsa yake gabatarwa. Ya san Shehu Alami shehun Malam Salga ne, to amma bai gabatar da shi ba. Ka gani, zai kawo Khadija Ƙari'a, ita ma kaga Malam Salga ya karɓa daga gare ta, amma shi Atiku ba shehuwarsa ba ce, shi almajirin Malam Mijin Yau da Malam Salga ne. Saboda haka ya gabatar da su. Haka muridanta take, ka gani. Saboda haka duk zai kawo isoshin su. To sai ya sa Malam Salga ya ce zama shine limami. To shi kenan kuwa ina ga zai faɗa a gaba, gina wannan lamarin zawiyar sai ya kawo haɗin kan Tijjanawa har illa masha Allah, har zuwa bayyanin Shehu Ibrahima ya zo ya sami Kano akan wannan tubali da waɗannan mutane suka gina, kuma shi ya haifi su Shehu Atiku, su Shehu Malam Tijjanin mu. Mai dan a lokacin su a wannan lokaci suna yara, suna yara aka yi wannan abu, ko suna matasa aka yi wannan abu. Saboda haka wannan shine. Sai kuma Faira ta zo ta ɗora. Yana ga wani abu mai ɗaukaka, to wahalar wasu ce sai aka jona. Duk in dai ba jonawa aka yi ba, wani bai farar wahala tun daga zuwan Annabi, wani bai zuwa ya faru wahala kawai shi kenan a samu ba a kan wani foundation ya gina shi ba. Dole ne a samu wani foundation a share, sai a ɗora, sai a ga abu ya tabbata. To shi wannan shine, insha Allah sati mai zuwa shi ma sai mu ƙara samun ɗora. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Ai Malam Salgan a Madabo yake, ai a Madabo yake shi Malam Salga, a Madabo yake. Ai daga baya koma Sanka bayan an yi rigingimin ƙabalu, bayan wannan zamanin, sannan yana Madabo, yana Madabo. Kuma Allahu alamu, ba mamaki daga baya ko yana daga cikin dalilan da ya haɗa ya ja man baƙin jini, kamar yadda shi Atiku ya faɗa a tarjamarsa, ya bai taɓa ganin mutum wanda yake da mahassada irinsa ba, wanda kullum suke kai masa hari. Gashi ya faɗa a.